Kuma mai girma shugaban majalisar karamar hukuma, Comrade Muhammad Jibo Abubakar, shi ma ya ɗauka zai miƙa wannan baiwar Allah. Yawwa, cikin fara'a da annashuwa, alhamdulillah, saƙon tallafi ya je inda ya kamata. Madalla.
Gaskiya mun shiga matsi sosai ma kuwa, wanda gaskiya wani lokaci ma muka wuni a so ɗaya ma muke ci abinci a rana, gaskiyar magana. Wanda kuma yanzu gashi mun samu shinkafa, wanda wannan Allah da zai dan riƙe mu na lokaci sosai, zai taimaka mana matuƙa gaske.
Ina godiya ma mai girma gwamna da ya mana wannan tallafin. Muna roƙon, muna masa fatan alheri, kuma ya samu jajirtu duk wakilansa na ƙasar Dass mutanen arziki ne. Don haka ya riƙe ciyaman tsakani da Allah. Kuɗi ma gida-gida, ba taɓa yin ciyaman kamar wannan ba, amma yanzu an fita da kangi. Kada ya damu, Allah ya ba shi ciyaman nagari. Yawa, don haka muna fatan ya maimaita mana shi ciyaman ɗin. Gaskiya maganan jinya, ciyaman bayi da wasa da maganan jinya da kuma maganan yunwa. Yana kiran mutane ya zo ya tara jama'an garin Dass, kowane ward ciyaman yana tallafi, yana bi 10,000, 20,000, 10,000. Yawa, in ya ga baka da ƙarfi, yana turawa ya sayi masara ya baka a kai maka gida.
Gaskiya yana taimako sosai har ga Allah, tunda ni ma shaida ne, ko ni ma anan ni ma ya taimaka mini, ko ba gaskiya ba? Gaskiyar magana, ni ma na zo da taimako wajen na damuwan da nake ciki, wanda sirri ne, amma kuma ya taimaka mini. Kuma ba ni kadai ba, a ido na ma ya yi ma mutane da yawa wanda ya musu wannan taimako, wanda ni kuma na gani na shaida. Gaskiya dan ce wannan adalin shugaba ne, kuma mai son ci gaban al'ummarsa ne, kuma mutum ne wanda ya cancanci a yabe shi. Ko da gaba zai fito neman takara, za mu zaɓe shi matuka da gaske kuwa.
Gaskiya ciyaman ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Gaskiya mun daɗe ba mu yi shugaban karamar hukuma mai ƙoƙari kamar sa ba, domin a hali yanzu yana fita fita tour na ganawa da malaman makaranta da sauran masu littattafai. To wannan ƙoƙari ya samo asali ne ganin cewa shi dama comrade ne kuma jajirtacce ne a duk wani abin da aka dora masa. Mai girma gwamna ya yarda da shi, kuma zaɓen da aka yi gaskiya zaɓi ne na alkhairi wa al'umma. Gaskiya muna masa fatan alkhairi a nan gaba, duk wani abin da yake neman Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara. Kuma muna godiya da abin da aka yi mana, mu ma Allah ya saka musu da alheri.
Gaskiya muna farin ciki da godiya da wannan kyauta da aka yi mana. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya sa su yi mana abin da ya fi haka. Shinkafa. Shinkafa ne aka bani. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa su mana abin da ya fi wannan. Gaskiya an sha wuya, magidanta sun shiga halin matsala sosai. Amma yanzu Allah ya kawo mana sauƙin shi. Mu dai muna fatan gwamnati Allah ya ƙara mata azama, Allah ya sa ta yi mana mafi haka, kuma ta taimaka mana da maganan ilimi na yaranmu da kuma mu mata da jari da sana'o'i a taimaka mana.
Mun yi murna sosai, muna kuma godiya daga cikin zuciyarmu. Ubangiji ya kara buɗi. Saboda an tallafa mana, rage mana radadin wahalan da muke ciki.
To gaskiya mun yi murna, mun yi murna ƙwarai da gaske. Taimakon nan ya zo a lokacin da ta dace. Mun yi murna. Allah ya saka wa gwamnan jihar Bauchi, Allah ya saka wa karamar hukuma, ciyaman namu na karamar hukumar Dass, Allah ya saka wa ciyaman na party mai adalci wanda shike ya san ciki ya san waje. Allah ya masa albarka. Mun gode, Allah ya albarka wa gwamnatin jihar Bauchi. Ai wallahi sauƙi, jikoki da su ci, yara da su ci, ni ma karan kaina dan sa cokalin ci.
Ai yau na fi kowa farin ciki, domin tun farko kafin hawan gwamna ni ne dan ina ɗaya daga cikin waɗanda suke muke so mu ga cewa ya ci ya sake dawowa. Da ya dawo kuma mun gode masa. Abin da ya yi, na fi kowa jin murnan abin da ya faru yau. Sa'an nan kuma ina godiya ga shi karamar hukuma yadda ya ɗauki mataki akan yadda mutane suka fita, an kuma karɓi wannan abun ba tare da wani jayayya da turi ko wani abu ba. Na mun gode ma yadda suka tsara aiki. Muna kuma roko Ubangiji ya sa gwamna ya yi nasara cikin aikinsa nan gaba, kuma ya wuce inda yake tsaye yanzu.
Gaskiya ina farin ciki saboda a rayuwa na ban taba samun tallafi irin wannan ba. So ina murna saboda gwamnan Bauchi ya tuna da mu a rayuwan shi, muna murna. Gaskiya zai taimaka mu a rayuwa saboda iyayena suna fama, to ka gani na kai musu za su mori da shi su ma.
Tun daga farkon soma wannan program sun har zuwa kammala wannan program sun, an yi shi cikin kwanciyar hankali. Kuma abun murna din shine wa'inda ya dace a basu wannan tallafin su ne suka samu. Za a gansu guragu, makahu, marasa ƙarfi da wasu abubuwa, su ne mu muka targeting ko masu muka ba da wannan tallafi.